Yawa a cikin wankan gawa. Malamai da suka karanta wannan abun an ajiye su a gefe, an ɗauko 'yan al'ada su ne kurum nasu. To da Allah, abin da muke da buƙata shine 'yan uwa mu kula, mu iya kowanne mu ya zama to wakili ne da zai yi wankan gawa ɗin nan, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana da kyau, kamar yadda shari'a ta nuna, malaman fiqh suka faɗa, a samu wani abu da mutum zai sa a ainihin hannunsa yayin da zai wanke kowace gawa ce. Shine irin wannan hand glove da ake faɗa. Wannan safar hannu kenan. Yawwa, wannan yana da kyau dan me amfanin ta? Ita ne za ta iya taimaka maka ka saka hannunka ka taɓa ko ƙazanta ko wata najasar da take tattare da shi ainihin wato mamaci, ba tare da ka samu ainihin wato jin wata kyama a gare shi ba. To wannan zai taimaka. A da ɗin tunda ba wannan, tsumma suke sawa, kamar yadda riwaya ta zo. Tsumma ne ake sawa. To amma tun daga shi Allah ya kawo wannan abun, shine a matsayin me? A matsayin tsumma. Yanzu misali, na ɗauki wannan abun gashi nan na sa shi a hannuna, sai kuma a tanadi kafur. Ina jin an san kafur. Sai a ɗaga shi akan makalla, kowa ya gani. Duk abin da na ambata kawai a ɗaga shi ɗan uwa su gani. Za a tanadi me? Za a tanadi kafur. Wannan shine kafur. Me amfanin kafur? Kafur turare ne mai kyau wanda da suke amfani da shi. Sannan kafur yana da amfani wajen riƙe jikin mamaci, yana hana shi ya ruɓe da wuri. An fahimci wannan? Yawwa, yana kamar yadda yake kashe ƙwari, sannan kuma baya barin ƙwari su zo su taɓa jikin mamaci da wuri su ainihin wato lalata masa jikinsa. Duk da cewa ruɓewarsa ko rashin ruɓewarsa wannan ba shi ba ne, babban abin da aka damu da shi shine me ya cika da shi. Wannan abu na ɗaya kenan, abu na biyu kenan. Sannan yana da kyau mu samu sabulu. Malamai suna cewa shi wannan sabulu ɗin, ko shi ko makwafinsa ko magarya, ganyen magarya, a da da babu sabulu ɗin sai suke amfani da ganyen magarya, itacen dai magarya. In aka samu aka niƙa shi, aka niƙa shi, aka zuba a cikin ruwa, shi kuma yana da tasiri wajen cire dauɗa. Za ga jikin mutum ya yi ƙarfi sosai. Mutanen mu na da suna amfani da shi. Na so a ce an samu technology na ci gaba da yanzu a ce ana yin sabulu na ganyen magarya. Bayan wannan akwai buƙatar mu samu bokiti. Yauwa, ga bokiti, ɗan uwa Malam Aliyu ya ɗaga mana shi. Wannan shine za mu zuba ruwa. To bayan nan muna da buƙatar kuma kofi. Ya kamata a samu kofi na ainihin wato na shi zuba ruwa.
Riƙe mun zan zagayo.
Mumtaz. Ga kofi. Bayan nan muna da buƙatar turare. Ga turare nan. Ina fatan muna fahimta. Bayan nan muna da buƙatar wani tawul da za mu sa wa jikin shi mamacin, saboda ba tsirara ake masa ba. Misali, mu ɗauki wannan ihramin, shi ne za mu ɗauka a matsayin wato abin da za mu sa mamaci. Kai ne gawa? Bismillah, hau. Hau. Yawwa. Shan da hankalin. Eh, kar ka ji tsoro da Allah, kwantar da hankali. Yawwa. Jama'a, idan abin da shari'a ta nuna mana na musulunci, yayin da muka zo, yayin da aka zo mamaci idan ya mutu, abin da za mu fara yi, kun gani? Malaman fiqh suka ce akwai yiwuwar akwai sauran najasa a cikin cikinsa. To sai a ɗan kwantar da shi a haka, misali, a buɗe ƙafarsa ɗan kaɗan haka, sai a ɗan danna cikin haka, a hankali, a hankali. Wannan dannawan da ake, duk wata ƙazanta najasa take ciki za ta ɗan fito. Kafin nan za a shimfiɗa wani abu, sai a ɗan sa a ƙasa. Idan an yi haka, to dukkan najasar da ke ciki za ta fito. Ɗan sauran fitsari ne da yake jikinsa zai fito. Wannan matakin farko kenan kafin mu yi masa tsarki. Sannan kuma ana cire wa mamaci kaya. Idan an zo cire masa kaya, ba wai kawai zuwa za a yi mai tsirara ba, ba a yadda ba ko da a wankin gawa ne a ga tsiraicin mamaci. A'a, sai ka kwantar da gawarka a haka, sai ka ɗauki a matsayinsa na namiji, dama al'aurarsa mughallaza daga gwiwa ne zuwa ainihin wato ina cibiyarsa, sai ka lulluɓa masa tawul a haka. Ka gani? Ka rufe nan gurin. To abin da za ka yi, sai ka cire maɓalli, ka cire hannu, ka zare rigar, sai ka ɗaga shi haka. Sai a buɗe rigar. Misali, da gawa ce ta gaskiya, da sai mu buɗe ta. Idan an kwaɓe riga, ka ga mun gama da nan gurin, sai mu kwantar da shi haka. Sai wani haka sai ya sa hannunsa ya kwance.
Kwance lauje sai a ja, a ja, a ja, sai wani ya janye nan, ya janye nan. Idan akwai pant ko ɗan gajeren wando, shi ma sai a sa hannu haka, kaga bana gani, a rufe, sai a jawo, a jawo, a jawo. Wannan bayanin da mace da namiji duk haka za a yi, amma mace ita za ta wanke ƴar uwarta mace. Ina fata ana fahimta. Malamai sun ce ko da uba ne, in dai yarinyar ta girma, saboda gudun fitina, to ya kamata a nemi ƴan uwanta mata su wanke ta. Duk da cewa sun ce ya halatta uba ya wanke ƴarsa ko wani abu makamancin wannan, amma yarinya ƙarama da bata kai munzalin balaga ba, ƴar ƙaramar yarinya, uba ya iya wanke kayansa. To yanzu misali mun cire wannan gawa, mun cire mata kaya, mun ga mun mata tsirara. To me ya kamata mu yi abu na farko? Abu na farko shine za mu yi mata alwala, ai za mu yi mata tsarki. Yanzu mun cire najasa. To Malam Ali, bismillah. To sai malam yana zubo ruwa, kawai riƙa zubowa. Yana zuba, kaga yanzu muna masa tsarki kenan. Ina fatan kuna fahimta. Shi malam baya gani, ni ma bana gani. Sannan kuma akwai buƙatar a wanke ƙasa haka. To sai ya riƙa zubo mun ruwa, kaga ina wankewa ƙasa. Ni ma bana gani, ina wankewa ƙasa. To mun gama yi masa tsarki. Akwai abin da na manta ban faɗa ba. Mai wankan gawa, malam, ba a son mutumin da yake da ƙyama. Duk wanda yake da ƙyama ba zai iya wankan gawa ba. Ba mamaki wani idan ka zo yi masa wanka ka tarar da najasa a tattare da shi, ko ya yi wani ciwo mara daɗi ya ruɓe, ko kuma bakinsa yana fitar da wata dafara, ko kunnensa yana fitar da ɗiwa, ko wani abu, ko kwarta, ko wani abu. Wanda yake da ƙyama ba zai iya yi ba. To ana so a samu dakakken mutumin da yake iya juriya. Yaya ake jurewa? Shine ka ɗauka kai ne ka mutu kake fitar da wannan abin, za ka ƙyamaci kanka? Ba za ka ƙyamaci kanka ba. So yanzu mun yi masa tsarki. Idan mun yi masa tsarki, me ya kamata mu yi? Sai mu yi masa alwala. Normal alwala da muka sani ana yi. To ya za mu yi? Amma za mu masa mara ɗai-ɗai. Za mu fara wanke hannunsa haka. Yanzu gashi nan ana zuba mun ruwa, na wanke hannunsa zuwa nan gurin. Sannan in zo in ɗauko ɗaya wannan hannu, shi ma in wanke. Har yanzu fa yana lulluɓe, kar a buɗe tsiraicinsa. In wanke hannunsa, in wanke nan, in wanke haka. Sannan in daɗa ɗiba, sai in zuba a bakinsa, in sa hannuna in kuskure, in kuskure. Wajen kuskure zan ɗago kansa haka, in kuskure, in wanwanke, saboda ba mamaki ya sha magani, bakinsa ya yi wani abu. A wanke, kar a yi ƙazanta. A wanke, a wanke, a wanke, a zubar da ruwa. Ina fatan muna fahimta. Akwai kuma abin da yake yana da muhimmanci kula da shi. Wani lokacin wani in ka zo masa wanka, ruwa zai wuce ta hancinsa ko ta kunne. Ba laifi a iya sa auduga a toshe kunnen, a toshe hancin, a toshe inda duk ruwa zai iya shiga. Yanzu mun yi masa wannan, sai in sheƙa masa ruwa a hanci, in face, sannan kuma in zo in wanke masa fuska. Kaga yanzu ina wanke fuskarsa. Daga wanke fuska sai in zo in kama wanke hannu, sai in wanke hannu haka. In wanke, alwala dai kun san alwala. Sai in yi masa haka. Sannan in daɗa ɗebo ruwa, in zo in masa shafar kai haka. In dawo in wanke masa kunnensa haka. Saura ƙafa ko? To sai in zo in ɗaga ƙafarsa haka ta dama, in wanwanke ta, in cuccuɗa tsakanin 'yan yatsunsa, in wanke iya idon sawu. Ita ma wannan in wanwanke, in wanke nan, in wanke nan, in wanke wannan. Na gama abin da ake ce da shi alwala. Kun fahimci wannan da kyau? To abu na biyu shine ana so a raba jikin mamacin gida biyu wajen wanke shi, sai a fara da ɓangaren dama. So yanzu ya zan yi? Na gama alwala, to yanzu aikin sabulu zai shigo. Za ku tambaye ni yaya za a yi a sa wannan kafur ɗin? Ba yanzu za a sa shi ba, ana yi masa wanki ɗaya ko biyu ko uku, a wuturi dai ake so, ko dai ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai. To na farko daman za ka sa masa ruwa ne da sabulu. Na biyu za ka ɗauraye shi. Wanki na uku shine za ka zuba wannan kafur ɗin. Wannan kafur ɗin daddaka shi ake yi. Sai ka daddaka shi ko kuma ka zuba shi a cikin ruwa a kaɗa. Za a ga ruwan yana ƙanshi. Ƙanshi sosai. Wannan yana da albarka. Iyayenmu na da duk a cikin adakansu da akwatinsu shi ne za ka rinƙa gani. Kuma har yanzu irin ƙwarin ɗaki da wani ƙwari da za su shiga cikin durowar ko littafinka, in dai kana sa kafur, insha Allah ba za ka gan shi ba. Yana da amfani, yana da albarka, amma 'yan zamani sun daina amfani da shi. A sa shi a banɗaki, yana tsaftace banɗaki, yana da kashe ƙwarin banɗaki. Za ga yana ƙanshi ƙwarai da gaske. Shi yasa hatta mamaci an zo yi masa wanka, ana sa masa kafur. Wannan wani sirri ne mai muhimmanci, yana da kyau mu rinƙa amfani da shi. Kar a ce na yi wa kamfanin kafur talle. Wannan kenan, idan an fasa sai a zuba da ruwan kafur ɗin. Wannan wanki na ƙarshe za mu. So yanzu zan fara wankewa. Ga sabulu na ya jama'a. Sabulu sosai a karan kallahu za a sa masa. A wanke shi tas ya fita. To ya za a yi? Sai a fara wanke kansa.
Bismillah, aka kalla tabo mana shi. Ba laifi za ka tsayar da shi a haka. A haka ɗin nan in ka sake shi zai faɗi, amma wani zai tokare shi, za zai yi mutum ɗaya wankan gawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum nawa suka wanke shi? Abdullahi wannan Fadlu dan Abbas da shi kansa Abbas da Kusam da Ali bin Abi Talib, waɗannan su da Shakaran, su wajen biyar suka wanke annabi. Wannan ya riƙe can, wannan ya riƙe can. So ba laifi ba ne mutum uku ko mutum huɗu ko biyar suka wanke gawa ko mutum biyu. So ya zan yi? Za a wanke kai gaba ɗaya, shi kai ba a raba shi gida biyu. Sai ka ɗebo ruwa kan kalla ga sabulu nan ina sawa, ko ba ka ba ne, ina ta diddirzawa ina wanke shi. Wai so ake yi isa wajen Ubangiji malam cikin tsafta tsaf, kada ya je da wani datti. Allah yana son tsafta, inna Allah jamilun yuhibbul jamala, ko ba ka ba ne? Gashi nan na wanke shi. To sai a zo a zubo min ruwa, sai in diddirza sosai, wanki ɗaya, daɗa diddirzawa, wanki biyu, daɗa diddirzawa, wanki uku. Tas nan ɗin nan kwantsasa, goggoge goggoge sosai, ka riƙe ba wani kyama. Ɗan uwanka ne, ka ɗauka kai ma gobe kai za a yi wa haka. Ka wanke shi sosai ya wanku. To mun gama da kai. To yanzu sai mu zo ɓangare na biyu, sai in riƙe hannunsa haka. Ba ni sabulu. Sai in ɗauko sabulu, sai in wanke shi. Ina wankewa, ana samun ruwa ina jiƙa, ina wankewa, ina wankewa, ina wankewa, ina wankewa. To nan gurin sai ka sauke shi, duk yanzu yana cikin kumfa ne. Rabi na wanke, ga bayan shi nan na wanke, nan ma duk na wanke, ga sabulu na ina tafiya da shi. So saura nan ko? To abin da zan yi sai in ɗaga mayafi na haka, sai ka zubo ruwa. Ai ta zo kai supplier ne a aka magana. Kawai ruwa za ka ta ƙasa za ka riƙa zuba. Yawwa, ina wankewa, ina zuba mun ruwa. Ina wankewa har ta jikin al'aurarsa ɗin. Sai ka cucusa ka goggoge ba komai. Ina fata ana fahimta, ka wanke, ka wanke, ka wanke sai ya yi kumfa sosai yadda za ka wanke ainihin abu ya kumfa. To sai in daɗa kwantar da shi haka. Yanzu muna da buƙatar wanke ƙasa. To sai in ɗauki wannan mayafin, sai in rufe haka. Sai in ɗaga wannan ƙafar haka. Sai ka gota mayafin haka ta yadda al'aurar ba za ta bayyana ba haka. Ka ga haka? Ka rufe nan. To ya fi daɗin wanke haka. Sai ka wanke shi sosai. Ka ga yawon sosai, ka gama da nan. To sai in ajiye shi, sai in sa a zubo mun ruwa na ɗauraya. Yanzu ya zubo mun ruwa na ɗauraya, ina ɗaurewa, ina ɗaurewa, ina ɗaurewa. In na ga dama kuma ba zan ɗaure shi ba, sai in dawo ɗaya ɓangaren shi ma, in yi masa irin yadda na yi a nan wurin, in wanke shi. Idan ka ga dama ka iya yin haka na ɗaga ƙafa a haka. In ka ga dama, in ka ga dama kuma ba haka za ka yi ba, sai ka yi masa haka. Sai ka juyo da shi haka. Ka rufe nan ɗin haka. Ka ga shi haka? To sai ka ɗauki sabulun ka sai ka saka a nan, kana dirzawa, kana dirzawa, kana dirzawa, kana dirzawa. Ko ina sai ka wanke. Har tsakanin duburan nan lalle ka saka ka wanke, kar a bar shi da dauɗa, Ustaz. A wanke shi sosai, sai a zuba maka ruwa, sai ka mai da shi. To shi yasa ake so in za a yi wankan gawa inda hali, a samu ko wani teburi haka, za ga inda aka ci gaba ana da wuraren wankan gawa. Muna fatan da shugaban ƙaramar hukuma yana nan, mu ba da proposal, a samu wani gida na musamman da za a gyara shi, a samu wani tebur irin mai ƙarafuna pipe pipe haka, a tsaftace shi, a yi borehole ko ba haka ba ne, a samu masu kuɗi su sayi likafani na sadaka, a samu makara, a sami mota ta ɗaukan gawa. Duk wanda aka yi masa mutuwa, ya ɗauki gawarsa ya kai ta a yi mata wanka irin na sunna, a tsaftace maka gawanka. Haka ake a Saudiya, haka ake a sauran ƙasashe. A samu wasu, a koya musu ɗaliban ilimi su yi karatu, su karantar da shi a sunna, su tsaftace gawa. In so ake a kai ta masallacin Juma'a a mata sallah a kai. In wani masallaci ake so a kai ta a kai. In a nan wurin za a yi mata sallah a ɗauka a kai. Yanzu kun ga nan wanke ta a nan wurin. Kaga duk ruwan da aka wanke zai ɗige ina? Zai ɗige, wato zai ɗige ƙasa. Ba zai zo ya ɓata, in tabarma ce ba zai lalata wurin ba. Ina fatan muna fahimta. Kun ga duk abun nan da na yi da hannuna na saka. Ba girmama mamaci ba ne ba a zo yi masa wanka a ɗauko wani itace ko irin brush ɗin nan na share ɗaki, wai da shi za a zo ana mai, da shi za a zo ana wannan. To yanzu mun yi wanki na ɗaya, mun yi na biyu. Na ɗaya shine mai kumfa, na biyu na ɗauraya. To sai na uku, sai mu ɗebi kafur ɗin mu gashi nan, sai mu zube shi a cikin wannan ruwa. Shikenan mun zuba shi. Misali, mun gama zuba shi, yana cike a nan wurin. Sai mu zo sai mu ɗauko, duk sai malam ya ɗauko ya rinƙa zuba mun ruwa. In fara wanke kan shi haka. Ina wankewa, ya zubo mun gaba ɗaya jikin. Wannan ƙanshin yana bibiyar jikinsa. In wanke ta ko ina sai wannan ruwa na kafur ya shiga. Wanka na uku kenan. Haka manzo Allah ya ce ‘yarsa Zainab da ta rasu, ya ce "Igsilnaha thalathan aw khamsan aw sab'an waj'alna fil akhirati kafuran in ra'aytunna dhalika." Ku sanya kafur a ƙarshe.
Ga ya yi maiko, ya yi ƙanshi. A nan wannan maikon bai da illa, dama ƙanshi ake da buƙata. Ruwan in ya gauraya ya zama ruwan turare, to shi kenan sai a ainihin zuba masa. Idan mun yi wannan, 'yan uwana, to ina ganin kamar mun wanke wannan gawa a gurguje saboda yanayi na lokaci. Kyawu, yanzu dan Allah malam, me ne wahala a cikin wannan za mu zo mu zauna unguwa guda muna jiran wai wani shekara 70 yana sai ji zai zai kuma yanzu wannan abu gabaki ɗaya gashi nan a hadisi, insha Allah ta'ala haka annabi ya karanta a aikace, a aikace. Akwai wani wanda bai zai iya ba. To dan Allah, dan mu rage gargajiya da take cikin wannan, da an yi mutuwa ko bismillah da shi kace a gyara mu shi za a wanke. Wannan shine daidai, kuma zai ƙara maka takawa. Gaskiya wanda yake wanke gawa yana samun tsoron Allah, saboda za ka ga ɗan uwanka gashi nan amma wai ya mutu. Ina fatan muna fahimta. To yanzu idan mun gama da shi, me ya kamata mu yi masa? Muna gamawa da shi an wanke shi a haka, sai a kama shi cancan, sai a ɗauke shi daga kan wannan teburi, sai kuma a zo a yi masa shimfiɗa da za a sa mai likafani. Shi ne abu na ƙarshe da za mu yi. A karamar Allah ga shi kada mutuwa. Jama'a, yadda ake yanka likafani cikin sauƙi, wani abu ne ba mai wahala ba. Na farko, shi mamacin za a gwada tsawonsa. Likafani na shari'a na sunna ƙwaya uku ne, babu na huɗu ba na biyar. Wanda dai aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda riwaya ta zo sahihiya ingantacciya, ƙwaya uku ne su kadai. Haka aka yi wa manzo Allah, haka kuma aka yi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai abin da mutane faɗa, manzo Allah yana cewa idan ka wanke mamaci, in ka wanke mamaci ana so ka yi wanka. Wanda ya ɗauki mamaci ya yi masa, shi kuma ya alwala. Wannan umarni na in an wanke mamaci a yi wanka ɗin nan ba umarni ne na wajibi ba, ba na dole ba. Abin da ake so dai ka tsaftace jikinka, dan wani mamacin idan ka wanke shi da Allah ana iya samun ƙazanta a jikinsa ko jini a jikinsa ko na makamancin wannan. Na so wataƙila nan da lokaci an ba da dama a tambaya, yaya za mu yi mu wanke mutumin da ya ƙone, an yi haɗari a mota ya ƙone, ya za mu yi masa wanka? Abin da malamai suka ce shine sai a duba a jikinsa akwai inda zai iya ɗaukar ruwa. In akwai, sai a wanke iya wurin, sauran wurin a yayyafa ruwa. Idan kuma an taɓa fatar yayewa take, to kar a ce dole sai an masa wanka, a ɗauki ruwa kurin a yayyafa masa, a yayyafa masa, sai a juya shi a yayyafa, a juya shi a yayyafa, a juya shi a yayyafa. Haka ake. Ya ƙone, tunda in kace za ka taɓa shi za ka murje jikin ne gaba ɗaya. Kuma warin abin da ke jikinsa ɗin zai zo ya dame ka da sauransu. To za a fara gwada tsawon mamacin. Likafani guda uku ne. Akwai babba, babban lifafa kenan wacce ake lulluɓe ɗan adam gaba ɗaya a cikin, za mu yanka ta. Sai na biyu kawai kamar zani, iya wando ne, iya daidai wando ake yin sa. Sai na uku shi kuma iya kamar riga ne wanda za a rufe daga nan kafaɗarsa zuwa nan. Shi kenan, ba su da wani wahala. Kuma yanzu za mu naɗe shi wannan bawan Allah. Yanzu misali, ai ƙwarai da gaske, tun da ya kuskure ruwa sai an naɗe shi. Shi wannan likafani na so a ce faɗinsa ya wuce haka. Wannan yanzu misali mu ɗauka faɗin yaron nan, tsawon yaron nan ya kai haka ko? Misali, mu ɗauka ga tsawon agaji da gashi. Wannan shine tsawon yaron, daga inda agaji ya riƙe zuwa nan shine tsawonsa gaba ɗaya. Haka ne? Kai yaya? Haka ne? Zai yi ko? To shi kenan. To sai mu ɗauki, ba wahala, kawai ɗauki almakashin ka kai bismillah, sai kai masa haka. Ka gani? Ka farke shi. Ajiye wannan, gashi mun cire riga. Yanzu saura mu cire zani. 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 To ya ne zani? Sai mu gwada shi misali. Abin da zai iya ɗaure shi a matsayin zani. Haka. Ka gani? Eh, fidda hannun naka, fidda hannun naka. Yawwa, kaga misalin mu ɗauka wannan shine zai isa me? Zai isa zani. To sai mu zare, sai mu haka. Shi ma ga almakashinmu, sai mu saka, sai mu yanki nan haka. Yanki haka. Da kayi mai baki kawai kana ja haka, ba ka da matsala, shi kenan. Yanzu ga zani ya fito. Saura kuma ina kamar riga wanda za mu rufe daga nan gurin zuwa nan gurin ko? Yawwa. Misali, kaga haka. Misali, mu ɗauka wannan shi ne zai isa. Mu masa ma da ƙofa. Kun ga iya nan, bani. Sai ka saka haka, sai ka yanka wannan. Idan ka yanka sai ka ja nan. Afuwan, ka ja nan. Jama'a, wannan su ne likafani.
Amma a wasu daga cikin takardu da littattafan fiqh an ce a yi rabin. To amma ni nan na taƙaitu ne akan abin da aka yi wa Annabi exactly. Ina fata ana fahimta. Kuma wannan ɗin nan da shi da na mace duk ɗaya ne. Akwai hadisi da ya zo riwaya da ya ce likafanin mace guda biyar ne. Likafanin mace guda nawa ne? Guda biyar. Cewa bayan waɗannan guda uku za a yi wani guda ɗaya da za a ɗaure cinyarta da shi, saboda mace tana da faffaɗan nan, za ga halittarsu suna da manyan cinyoyi da mazaunai. To ba a so idan an naɗe ta, wato a ga jikinta yana kaɗawa. To sai a samu kamar gajeren wando za a yi shi, gajeren likafani, sai a ɗaure wurin, a naɗe don jikinta ya haɗu. Sannan kuma sai a yi mata na biyar ɗin shine khimar, wato kamar mayafi ko ɗan hijabi da za a lulluɓo a rufe kan gabaki ɗaya. To shine ya ƙaru akan likafanin namiji. A littattafan fiƙihu da muka karanta, yawanci na mata guda biyar ne, na maza kuma guda huɗu. So hadisin da ya zo ya ce ɗin na mata a yi musu guda biyar, to hadisin da'ifin hadisi ne, hadisi ne mai rauni, bai inganta ba. So idan an taƙaitu akan biyar a guda uku ɗin kaɗai, ita ma macen aka mata guda uku kaɗai, to wannan ba laifi ba ne, bai zamanto matsala ba, kuma an yi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina turaren mu? Turare babban likafani, ina ɗayan yake kuma? Jama'a, na farko yadda ake naɗa likafani. Kun ga wannan ƙaton? Wannan babban, to shi za ka fara shimfiɗawa a ƙasa. Eh, a ba kan makara ba. A kan tabarma ko a kan tebur. A kan makara zai muku wahala. Sai ka ɗauki turarenka. Wannan turaren. Mamaci malam ana so komi turare. Komai turare. A yi ta fesa mai turare. A yi ta fesa masa turare. A yi ta feffesa masa turare. Ko ba haka ba ne ba? Jayyid. A wannan ya samu ko? Sai na biyu. Daga wannan sai mu nemi na wandon. Wannan shine a matsayin kamar me? Wando. Wanda za a iya naɗe shi da shi misali. Shi kwarjalle. To sai mu shimfiɗa shi haka. Ni guntule ke ma guntu. Yawwa, sai mu shimfiɗa shi a haka. Ina fata ana fahimta. To kaga mun samu kwarjalle ko? To sai kuma mayafin da za mu sa masa. Wannan mayafin shine ake ce da shi kamar riga. To ga yanda ake masa dan sauƙi. Shi sai ka haɗa shi gida biyu haka. Idan ka naɗa shi gida biyu haka, haka, sai a yi haka. Ina almakashin nan? Kaga ka gida biyu haka? To sai ka daɗa yin haka gida uku. Kaga ya fito haka? Kar fa ku ce ni tela ne. Sai a yi haka, sai a fitar da wuya. Sai mu yi haka. Idan an yi haka, sai a yanke nan, shine za mu fitar da wuyan. Ka gan shi? Ka ga ya fito? To idan ka buɗe shi haka, ka gani? Ka ga kamar riga? To wannan shine kamar riga, amma babu ɗinki. Dan asalin likafani ba a so a yi ɗinki. In dai ba larura ta sa yadi ba zai isa ba. To wannan malamai sun shar'anta a iya zuwa a yi joni. Amma a yi ɗinki ko a je a rubuce shi da la ilaha illallah ko a sauke Qur'ani, akwai waɗanda suke zuwa su yi likafani tun yanzu, su sa gardawa su rubuce musu Qur'ani izu 60 a kai. Wannan duk bid'a ne, ba wanda ya ce a yi wannan. Ko a je a siyo yadin da ya fi kowanne tsada. Imamu Nawawi ya yi faɗa, ya ce kar a yadda a sa wa mamaci yadi mai tsada. Abubakar an ce a sa masa yadi mai tsada, ya ce haba, innal hayya ahaqqu bil jadidi. Ya ce yau ai rayayyen mutum shi ya fi cancanta a sa masa sabo. Ni da nake matacce ina ni ina sabo. To kaga ga rigar ka ko, sai ka shimfiɗe ta a haka. Haka. To sai a buɗe nan haka. Sai a buɗe wuyan, buɗe. Yau. A kira maka Allah. Bismillah. To sai ka ɗora gawar ka haka. Je ka, je ka, je ka. Yawwa. Yau, jama'a ga gawa ta zo. Haka ne? To abin da za mu fara yi ba wahala. Dangane da hannun mamaci, ya ya kamata a ajiye shi? Ko dai a sa masa hannunsa a haka a gefe, ko kuma a ɗora masa hannunsa a nan akan cibiyarsa, ko ƙasa da cibiyarsa. Duk wanda aka yi ya halatta. Kun fahimci wannan? Wasu suna sa igiya a ɗaure nan, a ɗaure nan, a ɗaure nan. Wannan ba dole ba ne sai an yi. Allahumma illa in ya ƙambare ne, ba yanda za a yi, wani a ƙambare yake mutuwa, kuma an haɗe shi ya ƙi haɗuwa, to ba laifi a iya ɗaure shi. Sannan kuma akwai mutanen da suke sun mutu amma a ƙambare haka. To wannan in ba an samu ƙwararren mai wankan gawa ba zai yi ɓarna. To dabarar da ake yanzu, misali kamar idan mutum ya mutu ya daɗe a mace, hannunsa a naɗe haka. To fa da wahala fa ka buɗe hannun, saboda ran ya riga ya fita. To ya ake? Haka ake kama a hankali, ana ja, ana mayarwa, ana ja, ana mayarwa, ana ja, ana.
Daɗin aiki da Allah ko na makamancin wannan, wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma idan kana cikin wanke mamaci sai gashin sai fita, ya za ka yi? Jefar da shi za ka yi? A'a, ɗauko masa gashinsa ka sa masa a cikin likafaninsa. Misali, wani ya zo ya yi haɗari ya rugurguje, an zo ana masa wanka sai aka samu wannan ɗan yatsan nasa ya ɓalle yana gefe. Idan an zo an gama masa wanka, shi ma ɗan yatsan a wanke shi. In za a sa shi a likafani, a ɗauko masa ɗan yatsansa a ɗora masa shi a cikin cikinsa ko a jikinsa, sai a haɗa masa da kayansa. Ba a barin wani abu ko farce ne, a haɗa masa kayansa ya tafi da shi. Ina fata ana fahimta. Wannan shine abin da shari'a ta shar'anta mana. To yanzu ga likafani ya zo, abin da za mu yi sai ka kama nan gurin nan, nan haka, na gabanka. Sai a haka, sai ka danna shi haka. A yi ƙoƙari a matse shi don saboda kai ya sako sako, kai sai fa kai haƙuri yau. Sai a danne shi haka, sannan sai a soka, sai an soka nan kare ya sako sako, wato sashi a ciki sosai ya kame, ina so ya fit. Kun ga wannan mun dawo, kun ga wannan ɓangaren hannu ɗaya kenan. To sai a sake jawowa wannan hannun shi ma. Sai a maƙale shi a haka. Sai mu ɗan ɗaure nan gurin haka misali, ko mu cusa shi. Eh, a bar hannun a ciki. Wannan shi ma, ai shi sa na ce ka matse shi haka. Yawwa, a haka ɗin. Yawwa, to ya haka. To, yanzu kun ga mun rufe ƙafa ko? To saura sai kai. Kan kuma tun da dama mun fidda kai sai mu yi haka. Sai mu jawo, ka gani? Riga ta samu. To sai mu ɗauko wannan rigar daidai nan gurin haka, sai ita ma sai mu ɗauko sai mu mata haka. In mun mata haka, sai kuma sai mu jawo nan. Yawwa, wannan hannun sai mu jawo, sai mu lulluɓo shi a haka. Kun gani? Yanzu kun ga mun rufe shi a haka da likafani guda biyu. Mun rufe shi a haka. Jayyid. Akwai abu mai muhimmanci da muka manta ba mu sa shi ba, shine igiya, amma ga ta nan tana zuwa. Ba laifi, za mu ɗaɗɗaura ta, ko a yanka a gefe ko a yanka a jikin wannan babban likafani. To yanzu mun naɗe shi haka, saura babban. To sai mu ɗauki wannan babban ko? Sai mu ja. Kar ka rufe masa kai ba mu samu matsala. Gaskiya. Gaskiya. A'a, aka maka Allah ba ko ne ni. Kan yi wani abu kuma. A haka. Ina fata ana fahimta. Misali, yawwa. Sai mu ja haka. Kun gani? Ka gani? Yawwa. To malam Ali, sai a ja shi haka. Ai, kai. Yawwa. Jama'a kun gan shi haka ko? Yawwa. To nan gurin da a ce ta gaskiya ce, tamke nan gurin za mu ɗaure shi da gaske. Kaga haka misali? Yawwa, ina igiyar ne? To ya kamata a ce an samu wannan igiya, misali sai mu yi haka. Bari mu jona wannan a nan gurin, mu ɗaura a nan. Yawwa. Sai mu yi wannan, sai mu ɗaga haka. Ko dai mu yi tafi da shi a haka ko kuma mu yi shi muna masu, muna saba, amma ku saba ɗin ba zai faru haka. Haka. Me amfani ita wannan igiyar? Ta riƙe shi haka. Har ta zo nan ƙarshe. Yawa, a kai. Ina fata ana fahimta. To yanzu misali, kun ganta ko? To aka maka Allah mu ɗaga mu gani. Ɗaga shi. Ka san da ni. Kun ganta? Ina makara? Ɗaga mana ustaz, kamar ba a yawa. Jama'a kun ganta a naɗe ko? To wannan shine naɗi, kaga a likafani ne ƙwaya nawa? Likafani ƙwaya uku. Haka aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan an zo sai a ɗora shi a haka. Sai a zuba shi ta wannan yaro kai ka. Mu je ne. Allah ya baka babban sa'a. Yawwa, yawwa. To ba a haka za a sa shi yana rigingine ba. Za a juya shi ne yana kallon alƙibla. So sai mu juyo shi a haka. Mu ɗan juya shi a haka. Ina ne alƙibla? Wancan ne ko? To shi kenan sai mu juya shi haka.
Kuma can shi ne hannunsa na dama.
Eh? Alƙibla ai so ne. Ai shi ne ƙaranci abin da ka gaya ka duba gawa da jayayya. Yawwa, misali a haka. An ga haka ko? Jayyid. To jama'a, idan an zo yin sallar gawa a taƙaice, idan namiji ne, abin da shari'a ta ce shine sai Liman ya tsaya a daidai kafaɗarsa haka. Ka riƙe kanka, kai riƙe kanka. Ba a riƙe ba ne, training. Liman zai tsaya ne a ina? A daidai kafaɗa. Sai ya kabbara haka ya sallah. Idan kuma mace ce, a tsakiyar ta ake tsayawa. Me hikimar haka? Aka ce wai saboda mace ai al'aura ce. To ai ƙoƙari a rufe ta gaba ɗaya don saboda kar ma a hango wani abu na jikinta. Sai a tsaya a tsakiya, liman ya buɗe sosai, sai ya kabbara ya tsaya a tsakiya. Mace a tsakiya, namiji a ina? Yawa, to ga sallar gawa. Bismillahir rahmanir rahim. Kai haƙuri, na san yanzu za ka tsaye da ni. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Misali ne fa nake ba a bayyana yake ba, gane yawa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu akbar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ذاك تيجي. الله أكبر. كبرتنا. اللهم اغفر له وارحمه وثبت منطقه عند المسألة. اللهم لا تفتنا بعده ولا تحرمنا أجره. اللهم أدخله الجنة مع الأبرار. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اغفر له وارحمه وثبت منطقه عند المسألة. اللهم أبدله دارا خيرا من داري، وأهلا خيرا من أهلي، وزوجا خيرا من زوجي، وجيرانا خيرا من جيراني. اللهم كذا، اللهم كذا. In ka iya Larabci ka yi, in baka iya ba ka buga da Hausa ko da Turanci ko da Yarbanci, ya halatta. Allahu akbar. Kabbara ta nawa? Ta huɗu. In ka ga dama ka ce assalamu alaikum, ka gama. In ka ga dama bayan ta hudun ma, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma adkhilhu aljannata ma'al abrar, Allahumma, ka ƙara yin addu'a bayan kabbara ta huɗu din ma. Ina fata ana fahimta. Sannan sai ka yi assalamu alaikum. Akwai saɓani, sallama biyu za a yi ko sallama ɗaya? Duk riwayoyi sun zo, wasu ce a yi sallama ɗaya, wasu sun ce a yi sallama biyu. Dangane da karatun Fatiha, akwai malaman da suka ce ba sai an karanta Fatiha ba, amma rajihin magana abin da ya zo a hadisin Annabi ana karanta Fatiha. Kai akwai riwayar ma da